To fa, babu shakka hukuncin kisa ya tabbata akan ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya bayan bincike da aka gano a kansa. Lalle wannan lamari zai matuƙar ɗaure muku kai, amma babu shakka idan ka bibiye mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, to tabbas duk wani abu da ya ɗaure ma kai za ka samu warwarewarsa a cikin wannan bidiyon namu. Hukuncin kisa ba ƙaramin hukunci ba ne. A duk lokacin da kuka ji an bayyana cewa za a yanke hukuncin kisa, to tabbas fa ba ƙaramin al'amari ba ne ya janyo wannan hukunci da ake ƙoƙarin zartarwa. Wanda a yau a wannan tashar tamu mai albarka muna ɗauke da labari da zai matuƙar rikitar da ku tare da baku mamaki, wanda in dai ka daure ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, to babu shakka za ka fahimci abin da ya faru daga farko har zuwa ƙarshensa. Amma kafin mu tsunduma daga cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku daure ku jure ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, domin wannan bidiyon na da matuƙar amfani a gurinku da mu baki ɗaya. Wannan ne dalilin da ya sa muka ɗauki bidiyon domin kawo muku shi daga farko har zuwa ƙarshe. Cikin wannan dambaruwa wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsakanin malamai da kuma mabiyansu, wanda dukkan wannan dambaruwa ta samo asali ne daga wani karatu da ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna ya yi a majalisinsa mai suna Sheikh Malam Lawan Triumph, inda ya ƙaryata wasu abubuwa waɗanda ake danganta su da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bayyana cewa babu wasu dalilai ko kuma hadisi masu ƙarfin gaske wanda suka kawo waɗannan abubuwa da ake danganta su da fiyayyen halitta, inda daga baya bayan ya kore waɗannan abubuwa daga fiyayyen halitta, sannan ya soki abubuwan, ya bayyana cewa wannan ba wata baiwa ba ce da mutane za su na ɗauko ta suna haɗa ta da fiyayyen halitta, domin duk wani yabo da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya yi masa a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma duk wani yabo da ya wuce wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi masa kuma suka faɗi irin falala da yake da ita, wani bai isa ya zo ya ƙara ba ko kuma ya faɗi abin da babu shi wanda mutane ba su sani ba. Babu shakka wannan magana da ya yi a cikin majalisinsa ta riga ta zama babban magana, inda mutane da dama suka fito suna sukarsa, musamman ɓangaren malaman Tijjaniya, da cewar ya taɓa jalabi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma babu shakka sai an hukunta sa. Wani irin hukunci suke so a yi masa? Shine hukuncin kisa, kamar yadda suka dinga bayyanawa a kafar sada zumunta, wanda in dai har ba za ku manta ba, wannan ba shine karo na farko na kawo muku irin bidiyon nan ba a cikin tashar tamu mai albarka akan waɗannan abubuwa da ke faruwa. To amma fa a yanzu za mu iya cewa reshe ya riga ya juye da mujiya, domin ko zargin da suke wa Malam Lawan Triumph, abin da suke zargin ya aikata ba shine babban abin da ya kamata a zarga ba, illa abin da wani ɗaya daga cikin malaman su yayi mai suna Alƙarmawi, ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya sanannu waɗanda suke gabatar da majalisi tare da ɗalibansu. Babu shakka irin maganganun da Alƙarmawi ya yi, wanda a yanzu suna ɗaya daga cikin maganganun da ke yawo a kafar sada zumunta. Babu shakka waɗannan maganganu bai cancanta a maimaita su ba, domin ko in ka ji ana cewa asalin ɓatanci, to wannan shine ya asalin ɓatanci, ko ko shaki faɗi, ko ko ka kintaci wani abu da kanka ka yanke hukunci a kai ba tare da wani hadisi ko kuma Alƙur'ani wata aya ta yi magana a kai ba. Babu shakka wannan kes da yake faruwa tsakanin 'yan Tijjaniya da kuma malaman Ahlus Sunna, wannan bidiyo na Alƙarmawi ya ƙara tada zaune tsaye, wanda mutane da dama suka fito suna bayyana cewa babu wanda ya dace a yanke wa hukuncin kisa sai wannan malami mai suna Alƙarmawi, domin ko irin abin da ya yi, ko ko mu ce irin maganganun da ya faɗa a yadda suke gabatarwa, ya fi ƙarfin a ce mai an barsa ko kuma ba a kama sa ba, domin hukuncin kisa ne ya dace a yanke masa, kamar yadda wasu daga cikin malaman Ahlus Sunnan suka fito suna faɗa kenan. In dai har za a ce maganganu da Sheikh Malam Lawan Triumph ya yi ɓatanci ne, to babu shakka wannan maganganun da ya yi sun fi ƙarfin na Malam Lawan Triumph, duk da cewa suna bayan Malam Lawan Triumph, kasancewar babu wani abu da ya na ɓatanci. Yawanci daga cikin malaman Ahlus Sunna sun fito sun bayyana cewa idan da sun tsinci Malam Lawan Triumph Da wani laifi daidai da ƙwayar zarra da ya faɗi wata magana da bata dace ba akan ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da fa babu wani wanda zai goyi bayansa. Sai dai basu kama shi da wannan laifi ba, illa laifin da wasu malaman na ɗayan ɓangaren suke ƙoƙarin tusa masa. To, wannan dambaruwa dai ta ci gaba da faruwa, wanda a wani ɓangaren ɗaya daga cikin malaman Ahlus sunnan ya fito ya yi wani bayani wanda ya matuƙar ratsa zukatan mutane, inda ya bayyana cewa babu shakka dukkanin wata dambaruwa da take faruwa kuma duk wani abu da yake faruwa, yana da yaƙinin cewa malaman Ahlus sunna ba sa daga cikin wanda suke taso da ita, sannan kuma tura ce ta kai ga bango har ta kai ga yanzu suna magana. Ya bayyana cewa bai kamata a ce malaman Ahlus sunna suna biyo malaman ɗariƙa ba, domin kuwa su malaman Ahlus sunna sun tsaya ne akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa da manzansa, ba su ɗauko wani shehu sun bashi wata daraja wadda babu wanda ya bashi ba sai su da suka bashi a duniya. Sannan ya bayyana cewa ya kamata a ce malaman Ahlus sunna su yi haƙuri su daina biyo malaman Tijjaniya, domin ko gaskiya za ta yi halinta a koda yaushe, domin gashi nan sun fara gani. To, a yanzu dai babu abin da ke yawo kamar yadda mutane suke ba da ƙarfi cewa kamar yadda Majalisar Shura ta gayyaci Malam Lawan Triumph, to fa babu shakka shi ma wannan malami mai suna Alkarmawi, wannan majalisa ko hukuma sai ta gayyace sa, domin ko laifin da ya yi za a iya cewa samun irin malaman da suke yi sai dai a ɓangaren malaman Tijjaniya, kamar yadda ta ɓangaren malaman Ahlus sunnan suke bayyanawa kenan. Kuma babu shakka a yanzu babu bidiyon da yake yawo irin na wannan malami mai suna Alkarmawi, inda mutane da dama ke ta mai tofin alatsi ne. A wasu ɓangaren wasu malaman na ganin cewa irin waɗannan abubuwa duk ya kamata a daina su, abu abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce da manzansa, wanda kuma waɗansu suke ƙago ga wasu mutanen suke ba su darajoji wanda babu wanda ya ba su sai su. Ya kamata su ma su tsagaita domin su sani cewa Allah da manzansa za ka bi, sannan kuma ka kyautata zamantakewarka da duk wani al'ummar musulmi. Malamai su ne magada annabawa, ka ba su biyayya, ka yi musu biyayya, sannan kuma duk abin da suka ce ka gasgata, kada ka yi amfani da aikin da suke yi. Shine abin da wasu malaman suke ta jan hankali a kai kenan. Wato babu shakka dai har zuwa yanzu an kasa samun matsaya akan wannan rikici da ke ta faruwa. An kasa yin muƙabalar tsakanin Malam Lawan Triumph da wasu daga cikin malaman Tijjaniya wanda suke zarginsa, sannan kuma ta ɓangaren su sun ƙi su haƙura su rabu da wannan kes ɗin. To wannan dai shine dambarwar da ake ta yi take ta faruwa a tsakanin wannan al'amari, wanda har zuwa yanzu tashar mai albarka duk wani abu da ya faru ƙoƙari take ta ga ta kawo muku domin ta sanar da ku halin da ake ciki. Za mu so ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin kawo muku labarai masu inganci na faɗin duniya baki ɗaya. Sannan kar ku manta kuma kuna da dama da kuma ra'ayinku na faɗar abin da ke bakinku akan wannan lamari da yake faruwa. Sannan dai kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku na samun ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun labarai masu inganci. Mun gode da ziyararku.